Salamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan rana, da fatan duk muna cikin ƙoshin lafiya. A mutanen wannan channel ɗin ta za su ga kwana biyu shiru. To, abin da yake faruwa, ayyuka ne suka yi mana yawa. Daga ni har ɗayan da yake kula min da channel ɗin, to ayyuka sun ɗan yi mana yawa, ba ma samun yi muku uploading kamar da. A yau zan tona asiri. Yauwa, yau zan tona asiri da dai wasu celebrities ɗin za su ji haushi na faɗa abin da yake ransu, to amma zan faɗa. Kuma saboda ku zan faɗa, 'yan channel ɗin nan nawa. Yauwa, ku zan gaya wa. A asirin da zan tona, zan tona celebrities ɗinmu na arewa asiri. To, ɗan wani irin asiri ne? Musamman masoya za ka ji suna yawan cewa wani ai ɗan girman kai ne, musamman wanda ya suna sosai. Za ka ji an ce wani ɗan girman kai ne, idan muka yi masa magana baya amsawa, idan muka ce muna supporter sa baya cewa komai, bai damu da mutane ba, mutane ba sa gabansa. Kun san me yake kawo haka? To wannan dalilin da yake kawo hakan nake so yau duk in gaya muku. Majority celebrities ɗin da muke da su a arewa ba sa damuwa da, ma'ana wayanda suke suna, wayanda muke da su a arewa yanzu ba sa damuwa da gaisuwa. Yanzu wani wanda ya suna haka, wanda ake supporter sa suwa, ba ma yana kakkama suna ba. Da ka zo ka ringa cewa a yawa ne ina kallon bidiyon ka, ko ina kallon fina-finan ka, ko ina kallon comedy ka, ko ina kallon waye, ko ina kallon waye. Yanzu wannan magana ba ta burge su. Da ka zo ka ringa ce mai haka, Allah gara ka ce "Send me your account number." Idan za ka iya ce masa ina supporter ka so 100, so 500, za ka iya gaya masa wannan magana bai duba ba. Amma yanzu kana cewa, kuma mutum ya gwada, inda yana da number wani celebrity ya gwada ya gani. Kawai ya ce wani celebrity "Send me your account number", ma'ana turo min account number ɗinka. Kana faɗa ko maganar ka ce ta farko, za ga ya buɗe, za ga maza ya buɗe. Kuma kana cewa turo, za ga ya turo. Ko me yake yi, yana ganin "Send me your account number", za ga ya turo. Saboda haka celebrities ɗinmu na arewa yanzu abin da suke bukata, ba sa buƙatar gaisuwa. Abin ya bi jikinsu, sun saba ji ana cewa ai kana burge ni, kana supporter, ai ina supporter ka, ina waye ɗinka, duk sun gama jin wannan abin. Yanzu sun daina jin wannan abin a komai. Yanzu babban abin da ya fi damun su shine magana kuɗi. Yawwa, kana yi wa mutum magana kuɗi, ko me yake yi, za ga ya baka attention ɗinsa gaba ɗaya. Yawwa, amma yanzu idan ka ce masa salam, ni suna na wane da wane da wane da wane, ina gari kaza da kaza da kaza da kaza, ina kallon fina-finan ka tun ina yaro, idan kai sa'a ya buɗe, ba zai baka amsa kuma ba zai baka muhimmanci ba. Amma ka gwada cewa "Send me your account number", musamman idan ya ce ka turo, in ka ce ya turo account din, yana turowa ka saka masa wata 10,000. Ka gani? Kawai yana cewa turon account number, kawai yana turowa sai ka saka mai wata 10,000. Kana saka mai wannan 10,000, ko baka ce ya saving din number ka, yanzu za ga ya saving din number ka. Kana ce kana tura masa, da ya ga alert zai ce kai kai kai, a wannan su ba ma sai ka ce wai kana supporter sama. Yawwa, to haka suke yanzu. Celebrities din duniya ne ba su damu da wai kuɗi ko abin nan, amma mu namu gaskiya sun damu da kuɗi. Idan baka sani ba ma, yau ka sani. Yawwa, duk girman celebrity, duk ɗaukakar da ya yi, in zaka shekara kana masa sallama ko kana masa waye, wannan abun baya damun su. Abin da ya fi damun su, kalmar da suka fi jin daɗi suke so su ji an faɗa, su ji an ce "Send me your account number." Mutum yana turo account number, ka sanda masa kuɗi. To wannan shine asirin da nace zan tona celebrities, wanda bai sani ba ma ya sani. Haka suke, ko in ce haka muke, ai hadda ni a ciki, haka muke. Kuma magwaji ya gwada.